Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ɗan Bilki Kwamanda, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, ya bayyana cewa za su yi amfani da kotu wurin korar sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Alhassan Ado Doguwa ya sake yi wa jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shagube kan sulalewar 'ya'yan jam'iyyar NNPP zuwa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Alhassan Ado Doguwa ya sake yi wa jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shagube kan sulalewar 'ya'yan jam'iyyar NNPP zuwa APC. Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya ce 'yan jam'iyyar NNPP a jihar Kano na sauya sheka zuwa APC saboda sun rasa kwarin gwiwa. Alhassan Ado Doguwa da ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kano ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya aike wa Premium Times a ranar Juma'a. Jam'iyyar NNPP dai ita ce mai mulki a Kano ƙarƙashin jagoranta na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP waɗanda suka hada da masu taimakawa gwamna Abba Kabir Yusuf sun sauya sheka zuwa APC a 'yan kwanakin nan. A watan Agusta, babban mai bawa gwamna shawara kan harkokin kasuwanci Abdulrahman Kamas ya yi murabus da gwamnatin da jam'iyyar zuwa APC. A watan Satumba, mai bawa shawara na musamman kan harkokin zuba jari Sani Dambo shi ma ya yi murabus daga mukarraban gwamnan ya koma APC. An samu dandazon 'yan TikTok da kuma manyan jaruman Kannywood da mawaka da suka hakura da tafiyar Kwankwasiyya suka koma APC. Doguwa, wadda yake wakiltar mazaɓar Doguwa Tudun Wada a jihar Kano, ya ce 'ya'yan jam'iyyar NNPP na ficewa daga jam'iyyar ne saboda gwamnatin Abba ta gaza. Ya ce jam'iyyar APC na shirin karɓar mulki a jihar nan a 2027 lokacin da za a gudanar da zaɓen gwamna mai zuwa. Dan majalisar ya buƙaci 'yan tafiyar Kwankwasiyya a jihar da su haɗa ƙarfi da ƙarfi da jam'iyyar APC domin samun kyakkyawar shugabanci. Alhassan Ado Doguwa ya ce gwamnatin NNPP ta riga ta samu matsala, ta raba gari da mutanen kirki na jihar Kano. Duk da wani surutun da Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi, sai APC ta ƙwace Kano a 2027. Mutane sun riga sun dawo daga rakiyar gwamnatin NNPP a Kano, sun gaji da salon mulkinsu, sun saba alkawura da suka ɗauka, wannan zai ba mu nasara, in ji Doguwa. Ga Ɗan Bilki Kwamanda da bayani game da masarautar Kano.
Ije can ya karata da sarauta, kuma sai mun cire shi da yadda Allah subhanahu wata'ala. Ba dama ma ta zo mana da yadda Allah, ba shari'a ba, kowa ba kan tsarin doka yake ba. Shari'a za ta ba mu nasara. Ado shine Aminu Ado shine cikakken sarkin Kano. Amma wannan sarkin Kwankwasiya, a da yadda Allah za ta yi hukunci mai kyau. Bari in gaya maka gaskiya, kuma waɗannan sarakunan za su ɗanɗana kuɗin, sai mun cire su. Wallahi yadda ka san albasa ka dasa ta ka cire ta ka kuncike ta, ka za mu kuncike waɗannan sarakunan.
Rawa kuke da bazar al'umma ba ne?
A to, al'umma ai ba sa son su. Wallahi ƙarya ƙarya ne, ƙarya ne. Ko wannan sarkin da suka kulle shi ya zama gidan sarautar nan ne kamar sijin ɗinsa, baya iya fita. Wallahi tallahi ko shi sai mun cire shi, shari'a ce za ta cire shi. Ba za mu yarda da wannan sakarcin ba. Ga waɗanda al'umma suke so, su zo su ce wai sun naɗa wasu. To ku je ku naɗa, ku saurari duk wannan icila dan kuturu, wallahi sai ya masa aski. Abin da al'umma suke so kuka ce ba kwa so, sai abin da kuke so, ba za ku dawoma akan mulki ba. Kuma na tabbata fallan ɗaya za ku yi da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.